Don haka ne kawai sai na zo muku da in ce muku jaruma, gagarumar jaruma wacce tauraron da ke shanawa a cikin Kannywood. Amma da yake muna da abubuwan da mukan waiwaya a cikin wannan gaba, kafin mu waiwayi bakinmu ko bakonmu, bari mu fara leƙawa can. Na san da ni da ku za mu gane wace ce ko wane ne bakonmu a wannan rana. In ya so mun dawo sai ku gamu da ita.
Da ce babu zuciya, jiki ba zai muru ba. Da ce ba.
Subhanallah. Me yake faruwa da ke ne haka?
Wallahi likita, bayan ka canje an so maganin nan da na fita, wasu suka kama suka sace ni. Magungunan ma da kace in siyo sun ƙwace.
Assalam. Assalam. To, me kuka yi ne ake neman a kashe ku haka?
Doctor, kana nufin yadda ake so a kashe Najib ni ma ana so a kashe ni?
Furta kalmar so ba. Da a ce babu zuciya wayo, da a ce babu zuciya wayo.
Yaya Abdul. Yaya Abdul.
Najib, ka daure ka sanar da ni wanda ya jefa ka wannan halin. Don Allah ka daure kai mun magana.
Da a ce ba zuciya.
Wannan kuma da yake kira waye shi?
Da rayuwa.
Yayansa ne.
Lalle kuwa akwai yiwuwar in dai har yayansa ne, yana da masaniya akan abin da yake faruwa da shi.
Likita, kana nufin ya san abin da ya faru da Najib?
Da ce ba zuciya.
Kin ga dawo?
Da a ce ba zuciya da rayuwa.
To madalla, barkanmu da dawowa cikin wannan zaure na fina-finan kafar DITV tare da Rediyon Alheri. Kafin in ce ma bakon wani ba, ina fata ɗaukacin al'umma duka an yi sallah lafiya, komai lafiya, an ci nama a hankali a hankali. Kamar da ta ma bakon mu ta ci nata nama a hankali a hankali, kuma ga ta ta fito studio. A yau ta shi kasance tare da mu a cikin wannan zaure, bata ci ta ƙoshi ta kasa tashi ba. Bako, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Ina fatan kin yi so lafiya.
Lafiya lau.
Na san mai kallo da sauraro wancan ɗan yankin wani fim na Da a ce babu zuciya. Yadda ya ga jaruma a gigice ta shiga ɗakin likita ta fito kenan, zai ce na gane ta, na gane ta, na gane ta. To masu kallon mu a masu sauran akwatin rediyo na san ba su gane ki ba. Wato muna tare da fitacciyar jaruma ce wacce ake kira da Amina Buzuwa, amma cikakken sunanta Aminatu Abdullahi. Sai dai industry yan Kannywood su mata inkiya da Amina Buzuwa. Buzuwa, muna miki barka da shigowa wannan shiri na fina-finai.
Barkan ku dai. To, na gode.
Da fatan kin iso lafiya.
Lafiya kalau.
Tun da kika fara shigowa cikin wannan zaure, kuma na san tuni mai kallo da sauraro ya zauna dishan a gaba akwatin talabijin din shi wacce yake gani ɗin nan a cikin a kamfanin M Sharif Studio da kuma waɗansu fina-finai daban-daban. Yau gata A wannan ɗaki namu na fina-finan kafar DITV, kuma a cikin zaure tare da mai kallon mu da kuma sauraron mu. Yanzu na san abin da zan so mai sauraro zai sai fara ji, wace ce Amina Abdullahi, ko in ce Amina Buzuwa?
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Ina wa ɗaukacin al'ummar musulmi barkanmu da yin sallah. Fatan mun yi sallah lafiya. Sunana dai Amina Abdullahi, wacce kuka fi sani da Amina Buzuwa. To, Amina ba wata bace cancan, tunda ban wani daɗe da shiga masana'antar ba.
Kannywood ba.
Gaskiya ban daɗe da shiga masana'antar Kannywood ba, amma an sani daidai bakin.
To wani ma na iya cewa baki daɗe ba, amma irin yadda kika yi suna sai a ɗauka kamar ko kilan kin shekara 20 ne ko fiye ma haka a industry ana fafatawa tare da ke.
Gaskiya ban daɗe ba, hasali ma ban shekara da shigowa harkar industry ba. Ka san kana naka, Allah na nashi, kuma ita harka idan Allah ya da abincinka a ciki, so za ka ga ka shigo kawai ka ji ana yawa ehem.
Kuma nan da nan sai ga Tauraro. To me yasa ake ce miki Amina Buzuwa?
Asali na 'yan Nijar ne, iyayena da mamana da babana 'yan ƙasar Nijar ne a Tawa. Some Tumajak a yarenmu, amma some Hausa ba za su iya cewa imajaran ba, shine suke cewa ama buzaye.
To ke to.
Yawa, to kaga.
Oh, imajiran shi ake nufi da buzu a cikin yaran.
A yaren mu normal yanzu in ka je ka ce buzu, normal ai me ake cewa rago.
Eh, au.
Fatar rago shine buzu.
Buzu, to.
A garinmu haka kuma a ko ina ma. Some imajaran din shine asalin sunanmu, sai dai Hausawa ba za su iya cewa imajaran ba, shine suke cewa buzaye.
To majaran, to ni ma yanzu na karu. Mai kallo da sauraro zai so ya ji ya aka yi kika shigo industry, tunda kusan kin ce ke mutumiyar ƙasar Tawa ne a jamhuriyar Nijar, kuma yau ga ki a Najeriya a jihar Kaduna, kuma an san ki ne ma kawai ta dalilin fim. Ya aka shiga tsince kanki a cikin harkar?
Entom gaskiya asali na a nan aka haife ni, a nan ne komai na rayuwa na. Dam kawai dai ni ma dai kawai gani na ne tsindin a harkar.
A ta mutum da shiga cikin harkar fim ne kawai tsindin ba tare da wani salama Tuntun dama ina sha'awan harkar.
Eh to. Yawa, eh, dama sannan tun da na tashi ina karama ina ganin fina-finai suna burge ni. Wata sa'in nakan jin a raina ma irin da ni zan yi kaza fa, zan yi fiye da kaza. So ma ban ma taɓa tunanin Allah zai haɗa ni da su ba. To amma da yake Allah ya abinci na ne, ina son abin tun ina karama. Haka da na zo na fara girma, ba zan manta ba, a unguwarmu haka suna yin shooting film. A nan Nan yan majalisu.
Wace anguwa? Ok, to.
Some ranar sun zo wani shooting film, akwai wani Adam S Aliyu a nan Tudun Wada yake, mawaƙi ne. Some yana dai shi ma da studio shi, yana dai harkoki haka. Sun zo yin shooting film, kamar wadda aka zo da ita sai ba ta da lafiya haka. To kuma ka san mutanen kashi an dai kama location da sauransu.
An kashe kuɗi.
Yawwa. Sai zan ma wuce islamiyya ne haka, suna gaisawa da kanwa na haka, sai ke cewa wai ya yake dan Allah me zai hana te mana bidiyon waƙa?
Au.
Ban taɓa yi ba.
To amma ne sara kan gaba kenan.
Yawa.
Tun dama ke Sha'awa eh.
Ina so. Amma irin gani nake, to idan na je me zan ce musu?
Tunda ba ta samu kama.
Yana maganan kuwa da yake kusa da gidanmu ne, tambaye iyayena suka ce normal zan iya yi. To daga zuwa kasan ina yi kuma na ji ina son abin.
To.
Kamar wasa dai na je ina yi kuma na ji daɗi, na ce masa ina son harkar, sai ya ce
Wata waƙa ce a lokacin?
Wani waƙa ne, "Ni da ke zan zauna."
Ke kika fito a matsayin mai amsa mishi?
Yawwa, ehem. To tun dai daga nan irin ya taimake ni dai, in aka samu aiki haka zai ce wance zo, sam ban ma iya ba haka, sai ya ce in zo in dinga kallon yadda ake acting film. To da Allah ya yi da abinci na akwai mazaje, shi ma sai ya gaice ni wani fim ɗinsa, Sirrin Kyau Sabuwar Fuska, ya ce in zo in
To kina nufin shi wannan fim na Sirrin Kyau Sabon Fuska shine fim ɗinki na farko da kika fara yi?
Gaskiya zan iya cewa shine fim ɗina na farko.
Banda wancan waƙa da kika shiga.
Yau eh, wancan waƙa ne.
Rana tsaka.
Sam da na je na yi Sirrin Kyau shine kuma Allah ya haɗa ni da oga wanda ogana ne yanzu, a Lindiman.
Shi ya kawo ni Sharif Studio saboda shi ɗan Sharif Studio ne. Allah kuma ya haɗa jininmu, ya haɗa kanmu ga baki ɗayanmu. Kowa dai wanda ya girme ni ina masa kallon yaya, wanda ya kai kowa dai da girmansa.
Shekaru suka tafi kuma a ce uba shi.
Yawwa, shi ne aka sani a wannan fim namu wanda yanzu muke yi, Da a ce ba zuciya.
To masu kalmar da sauraro, bari mu ƙara biyan wannan fim na Da a ce babu zuciya tare da ni da ku da ita wannan jaruma. In ya so idan mun je mun ƙara waiwayowa, zan so mu kallo wani guri ne, sannan in yi wa ita jarumar mu da ke zuwa da mutum baya. Bari mu ji.
Bai kamata a ce ki tafa min kuka ba. Kamata yake yadda da kaddara. Kuma wannan shine musulunci. Abin da nake buƙata da ke kawai, ga takardar nan ki sa mana hannu.
Kana nufin idan har na sa hannu a wannan takardar, Najib zai rayu kuma zai ci gaba da rayuwa kamar yadda yake da?
Eh, sanin gaibu sai Allah, domin rayuwarmu a hannun Allah yake. Fatan mu kawai shine duk wani mara lafiya idan ya zo wajen mu ya samu sauƙi daga abin da yake damun shi. Abin da muke buƙata a wajen ki addu'a.
Allah da annabi, kana alƙawarin ɗan uwana zai fito lafiya. Ba zai mutu ba.
Don't worry, okay? I promise you I will do my best. Stop crying, okay?
Ba zuciya soyayyar ba za biyo ba. Da a ce ba zuciya.
Ina Najib kuka kai shi?
Likita ne ya canza masa ɗaki sakamakon yana buƙatar hutu.
Ba zuciya.
Ki faɗa min gaskiya. Na san inda kuka kai shi. Da za ki daure ki faɗa min gaskiya, da baki wahalar da kanki ba.
Da a ce ba zuciya.
Da a ce babu zuciya, ƙaunar ka da bata mini lawani ba. Amma ni yanzu da in rasa ka, ƙara na rasa rayuwata.
Ki haƙuri.
To masha Allahu, barkamu da dawowa cikin wannan zaure namu na fin abu nai. Ita ce ku take ta wannan kukan? Wanda ke faruwa ne haka? Shi wannan kukan da kike ta yi, kuka ne da gaske ko a hadisin da fim ne kawai abin wasa ne?
Ai fim ya wuce wasa.
To.
Baka ji na ce sana'a ba? Kukan ne da gaske.
Da gaske kukan ke ta yi?
Wallahi da gaske kukan.
Tun daga kan episode 1 Aka zo 2, 3, 4, ba inda kika fito baki kuka ba.
Gaskiya babu.
To ya kike yi lokacin da ake cewa darakta ki ce ki kukan nan? In za ki ƙirƙiro ka kawai tana zuwa ne haka nan kawai, ko kuma a'a, akwai wata yake kimu da kike kila za ka tuno da wani abu ko wani kaza sai ka fara?
Gaskiya babu, kawai idan kana son abu, kuma kamar yadda na faɗa ma a baya, ina zuwa in kalla yadda ake yi. So idan na je gida nakan ƙoƙarin yin rahazal in koya da kaina. To irin abin ya zama jikina, kuma sannan yadda na ɗau fim sana'a kawai ni in aka ce abu burina in son samu in yi fiye da yadda ake so, shine kawai.
To yanzu na duk wannan ƙwace, amma su dama kaman a iya cewa to ki saba kwari dama kafin ki fara shiga harkar fim ko kuwa a'a, shi wannan kukan baya sake kuma irin ciwon kai, ko kuma tunda na kukan yayi yawa, yayi yawa kukan duk episode da kika fito sai kin zaba kuka a ciki, gashi kuma shi ne fim ɗinki na farko.
Gaskiya kukan nan Gaskiya.
To ya kika tsinci rayuwarki a cikin irin wannan yanayin da abin da baki saba ba, yanzu gashi duk bayan mintuna 2 a za a ce ita sharga kuka.
Wallahi yanzu ma aka fara.
Kukan. To amma in kai kun ka dawo bayan fage, ya kake ji?
Ai dole ka san idan mutum ya kuka som sai a hankali zai samu Ahem.
Sai temperature ya ɗinka sauka hankali. Amma wani abu da na san na tambaye ki ɗazu ki bani ansa ba, in za ka yi kukan kakan tuno da wani abu ne da ma kawai kuma a kawai za ka ji ka fara kukan?
Na farko yanda da a ce ba zuciya yake, idan aka ce min kaza, already na karanta script, zan ƙara kalla. Idan kika kalla za ki sa a ranki wannan saurayin ki ne da gaske yake cikin wannan halin, kuma ke kina son shi, hasali ma shi bai san fa kina son shi ba, wanda yake so daban. Iya wannan kika tuna dole ki ji kunci, dole ki kuka. Duk sanda nake ma Najib a fim ɗin nan, a ce shi bai ma san ina yi ba, yana min kallon kanwarsa wanda yake so daban, to a gani na ba abin da zai hana ni kuka, sai in ji kawai.
Amma tunda wannan shine fim ɗinki na farko, tunda wancan Sirrin Kyau kamar bai fita kasuwa ba ko?
Sirrin Kyau akwai shi a channel ɗin mazaje.
Ya fara fita kasuwa. To yanzu tunda wannan na san duk wanda ya kalli wannan akwai ɗan rikici cewa na soyayya a ciki.
Akwai rikici sosai.
Kuma kafin ki shiga industry ki fara harkar fim kina da saurayi. Shin dai wannan abu bai ɗan sake shi a ran shi ya ka ta yaya za ki ta zama da wancan hawaye mai tsada a kan wancan saurayin naki?
Mun kasa.
Bai miki complain ko ya nuna miki ɗan damuwar shi a kan wannan abun ba?
Dole ne wannan, ai kai ka san. Amma da yake ya san normal film sana'a ce, bai damuwa gaskiya sosai.
Sai da ɗan sama sama damuwa. To mai kallo da sauraro, a idan yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin fina-finai na kafa DITV tare da Radio Alheri da ke zuwa muku kai tsaye a wannan gida ta wato na DITV, kuma za ku yi sauraron mu a wato akwatin rediyon ku na Alheri Radio. Sannan za ku iya kama mu a irin wannan lokaci kai tsaye a akwatin ku na wato satellite. Zaran ka yi sacin, insha Allah za ka sami wannan gida ko kuma wannan shiri kai tsaye, ko kuma ka bibiye mu a cikin shafin YouTube ɗinmu na wato Usman Shehu Shagari da Gasa TV, ko kuma shafin wannan gida DITV Alheri Radio Kaduna da ke kan Facebook. Duka za ku tsinkayi wannan shiri namu na wato fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna, inda a wannan rana muke tare da Amina Abdullahi, wacce kuma ake kira Amina Buzuwa, wacce in mai sauraro kana tare da mutum a farko ka kalli irin waɗansu abubuwa ya tafi fito a cikin yanki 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 yanki. Yanzu ma da ni da kai bari mu ƙara kowa mu kalli wani wuri, sannan mu ƙara dawowa cikin ɗakin shirye-shiryen mu tare da babu.
Me ke faruwa tsakaninku da Asma'u?
Wallahi anti, ban san me ya shiga tsakanina da Asma'u ba.
To amma me yasa da ta ganki ta koma ɗaki?
Hakan ne ban sani ba.
Amma inda za ki da abin da nake faɗa miki, wallahi anti da na ji daɗi.
Aziza, kira min Asma'u.
Sadiq.
Umma, lafiya na ganki a tsaye haka?
Ba komai.
Umma, dan Allah ki nuna ki sanar da ni abin da ke damun ki.
Ba abin da ke damu.
Da a ce ba zuciya tausayi ba ma jin shi ba. Da a ce ba zuciya alkawari ba ma yaushe ba. Da a ce ba zuciya ko kai nan ba ma sani ba.
Assalamu alaikum.
Oh.
Ki ce mata ina zuwa.
Ya masoya ta bara a ce nan ya mutuwa da irin walhalin da nake faɗawa na rayuwa. Komai na kina a kasan zuciya.
Assalamu alaikum.
Na mai Abdul.
Kuma ɗaki ina son yi magana da ke. Na zo ne na yi miki gargaɗi na ƙarshe. Idan kuma kunnen ki ya ƙi ji, to babu shakka za ki koma gidanku.
Mene kuma yaya Abdul da zaka zo kana mun gori?
Awu, wato kina nufin ba ki san abin da kika yi ba ko?
Eh wallahi ban san mene ba yaya Abdul.
Me Shamsiya ta yi miki kika bata mata rai? Dakata! Kin san wace ce Shamsiya kuwa? To Shamsiya ta fi ki komai. Kuma Shamsiya ita ce ke. Saboda haka idan har kika kuskure kika ƙara ɓata wa Shamsiya rai, wallahi sai kin koma gidanku. Wawiya kawai marar rabo.
Da a ce ba zuciya tausayi ba ma jin shi ba. Da a ce ba.
To barkamu da sake dawowa a karo na uku. Wannan yanki na san bai kallo da sauraro zaka ga yadda shi wancan yaya din yake makanuwar shi gori gori. Da yawa mutane ba sa son gori.
Ni ma karan kai
Ya kika ji a ranki lokacin da ake yake irin wannan, duk da shi wasan fim ne, amma in kika dawo gida kika zauna kina kallon abu, ya yake ji a ranki?
Gaskiya gorin da daɗi ya mun na ji har raina. Ok, Malam Ibrahim, na ce daɗi da ke daɗi na Malam Ibrahim. Da ya mun gorin nan na ji har raina.
Abin ya shige ki a cikin zuciya.
Irin wasu hawaye ne masu zafi tun daga cikin zuciya na.
To shi wannan karin tun daga zuciya hawayen ya taso ya fito a
Saboda wani irin naga ita bare ce a cikin mu. A gidan yake.
Tunda ta zo jinya.
Zo jinya, ta ya za a iya kalle ni wai ni dan ma duk kishin da nake yana ga min ni ce Shamsiya ita ce ni. Abin ya mun
Kuma kuma ki ci arzikinta ne irin kalmomin da ke
Eh, irin na ci arzikinta nake zama a gidan. Abin nan ya so samun rai. Na ji haushin goro nan sosai.
To tun da yanzu aka fara, ya lamarin ku yake tsakanin ki da yanzu da masoya, wanda kusan yan fim yawanci ana kallon kuna da yawan kakkaushewa mutane, ba kwa son al'umma kaza kaza, irin wani abu ya kike ciki ko kuma yake fuskantar gwagwarmaya da ke da masoya?
To ka san kowa da yanayin fahimtarsa. Amma masoya a har kullum jawo hankalin da zan yi, komai muna yi don ku ne. Duk wani abu da za ku ga mun ba za mu taɓa so mu abu mu mu kalla ba. Muna yi don ku kalla ne, kuma muna yi don muna son ku kamar yadda kuke son mu. Amma wasu sai su ga kamar Baki da lokacin wani, baki da na wani, a'a. Mu lokacin mu rankatakaf na masoya ne. Amma wasu irin akwai gajen haƙuri daga irin Facebook, Instagram, waye, wasu za su maka magana, ƙila za a ɗan maka uzurin Allah kaɗai san ranar mutum nawa suka miki magana ko mutum nawa suka maka magana. To zaka ba abin step by step ne, kowa ka ɗan bashi. To wani kafin a kai kan nashi ma ya zage ka.
Ba kin taɓa samun irin wani abu wani ya zage ki?
Da yawa.
Saboda kawai yana zargin cewa kamar kin sa girman kai ne a cikin abu.
Kin cika wulaƙanci. Tun ku dama yan fim kaza, ko yan fim kaza, ko yan fim kaza, kuma muna yi dan su ne. So amma a har kullum zan ƙara ba su haƙuri. Masoya, dan Allah ku ci gaba da haƙuri da mu, insha Allah. In dai za ka yi yau magana, gobe ka yi ehem, wata ran za ka ji kai ma an ma magana.
Layi zai zo Wani ya riga malam masallaci kafin ba da namban waya ya turo min sako. Wai yanzu ita Amina ya batun magana aure ko kuwa?
Maganar aure, insha Allah, ka san shi aure lokaci ne, ko yau Allah ya kawo zan yi.
Kamar ɗazu na tambaye ki na ce ba kya ɗan fuskanta da shi ainihin na karfan ɗan yi kishi yadda ake rigima akan wani, kamar yanzu kila a iya cewa akwai wani tsaye kenan, ko kuwa ana fatan da Allah ya kawo nagarin ne?
Ana fata.
To kafin mu tattara ya namu mu ce za mu bar shi wannan zaure, akwai abubuwa da yawa da kila mai kallo sauraro zai so ya fara ya ji. Waɗansu mutane da yawa suna cewa sun sha ƙalubale ko sun sha fuskantar damuwoyi kafin batun shiga cikin a fara sa su mafin.
To.
Ke ya kika kasance? Kila kuma za ka zo ka samu waɗansu.